نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 21 ga watan Safar ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Mana gobe zai zama nawa kenan? 22. A wani kirgen na kalanda yana nuna yau 20, gobe 21, 22. To 22 daidai ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara rashin lafiyan shi na ƙarshe kenan. To kaga kenan wannan kwanakin akwai darasi babba a ciki. To rashin lafiyan ya ci gaba zuwa kwanaki 12 ne kacal, ko kuma kwanaki 16, kamar yadda Ibn Abil Izz al-Hanafi yake faɗa cikin Al-Urjuza al-Mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya, can ƙarshen baitutuka 100 ya ce wa muddatu tamridi khumsa shahari wa qila bal thuluthun wa khumsun fadri. Khalas, ya ce wa tammatil urjuzatul mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya wa muddatu tamridi khumsa shahari. Yanzu ba ka gane wannan sai ka gane khumus tukunna. Khumus 1 over 5 na wata, 1 over 5 over of 30. Kaga 5 here 1, 5 into 30, 6. To 6 times 2 shine khumsa shahari, ko 6 plus 6, diyan da ka so ka yi. 6 plus 6, 12. 6 times 2 shine khumsa, yani khumus da khumus, ma'ana kwanaki 12 kenan. Wakila bal thuluthun wa khumsun fadri, wasu sun ce a kwanaki 16. To ya zama 16, ce wakila bal thuluthun, yani thuluthu shahar, wata ka raba shi gida uku nawa kenan? Kwana 10. To wa khumsun, thuluth da khumus shine 16 kenan. Bana wani sun ce kwanaki 12 rashin lafiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sun ce kwanaki 16 maximum kenan. To sannan kuma ajalin ashe yana kusa kusa cikin Rabiul Awwal manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. To kaga watan Rabiul Awwal farin ciki a cikin shi bai fi cancanta ba fiye da mai bakin ciki, domin a ciki aka haife shi, a ciki ya rasu. To wanne ne wanne ne kenan? To dai abun lura ne sosai. Babban dai shine mu kasance masu biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to bi iznillahi ta'ala za mu kasance tare da shi. A karatu daga nan Masjidu Mus'ab ibn Umair a nan filin Sukuwa, Jos North, Plateau State, muna nan cikin 70 hadithan min as-sahihain na fadilatu Sheikh Salih ibn Abdullahi al-Assaf hafizahullahu ta'ala. A wancan sati mun yi wakafi akan la tabda'ul Yahuda walan nasara bisalam fa idza laqitum ahadahum fi tariqin fattaruhu ila adyaqihi. Hadisin kaji shi a taƙaice, amma matsalan da take ciki tana da faɗi faɗi. Hadisin da yana hana mu sallama Yahudu da Nasara, khalas. Amma dai akwai saɓani can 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 can. To hadisi na yau, hadisi na 14, yanzu karatun zai karkata akalan shi zuwa ga ƙiyamun laili. Yau ƙiyamun lailin sani ba wai sai Ramadana ba, ƙiyamun laili kullun da kullun yana nan.
To Abu Hurairah yake cewa, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama ahadukum min al-layli falyaftatih as-salata, falyaftatih as-salata biraka'atayn khafifatayn, rawahu Muslim. إذا قام أحدكم من الليل، إذا قام أحدكم من الليل فليفتتح الصلاة، فليفتتح الصلاة بركعتين خفيفتين، رواه مسلم. To za mu karanta kaɗan sai mu shiga fasaran ki. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qal
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
إذا قام أحدكم من الليل
إذا قام أحدكم من الليل
فليفتتح الصلاة،
فليفتتح الصلاة،
فليفتتح الصلاة
فليفتتح الصلاة بركعتين
بركعتين خفيفتين، بركعتين خفيفتين،
خفيفتين، بركعتين خفيفتين، رواه مسلم.
رواه مسلم. Wannan hadisi na 14 ke mana yana mana magana akan sallah cikin dare. To sallan dare, masha Allah, za ka samu matsaloli ne masu yawa. Don na ce to ya kamata yadda za mu kasa karatun yau kenan. Na ɗaya, shi lafazin hadithin, abu na farko kenan. Yanzu mun samu lafazin a gurin Imamu Muslim, to za mu zo mu samu lafazin kuma a gurin Imamu Ahmad Ibnu Hanbal Shaibani. Lafazin ya zo kusan iri ɗaya amma ya ɗan bambanta. A lafazin Ahmad 7176, mana hadithi na nawa kenan? 7176, 7176. Lafazin a gurin shine idza qama ahadukum yusalli. Okay, idza qama ahadukum yusalli min al-layl falyabda bi rak'atayn khafifatayn. Kaga larabcin wannan yafi sauƙi. Idza qama ahadukum yusalli, idan ɗayan ku ya tashi zai yi sallah. Amma kaga wannan lafazin Muslim, idza qama ahadukum min al-layli, idan ɗayan ku ya tashi da daddare, to zai yi fitsari ko me zai yi? Anan kaga Imamu Ahmad ce a yusalli, in ka tashi za ka yi sallah, to falyabda bi raka'ataini khafifataini, ka fara da rako'i guda biyu masu sauƙi sauƙi. Sannan muka je 7748, 7748, idza qama ahadukum min al-layli, a lafazin sai ce falyastaftih, falyastaftih. Kaga nan sai Muslim ya ce falyaftatihi, falyaftatih, nan kuma ya ce falyas, falyas. Kaga falyas ya bambanta da me? Falyaf. Falyaftatihi salata a Muslim, anan kuma falyastaftihi salatahu, falyastaftih salatahu, duka dai bi raka'ataini khafifataini, ya fara da rako'i guda biyu masu sauƙi sauƙi. Yanzu lafazin hadithin kenan, fassarar shi shine idan ɗayanku ya tashi da daddare, ma'ana in zai yi sallah kenan. Idza qama ahadukum min al-laili, a riwayan Imamu Ahmad yusalli min al-laili, in ya tashi zai yi sallah da daddare. Min anan za ta iya ɗauka fi, domin wasu harufan suna zuwa a maimakon wayansu. Kamar lallace ya allazina amanu idza qumtum, ya allazina amanu idza nudiya lis-salati, sai ce me? Min yawmil jumu'a. Min anan menene min? Yani fi yawmil jumu'a. To anan shi ma zai ɗaukan idza qama ahadukum min al-layli, min al-layli yani fil layli, ka tashi cikin dare. To falyaftatihi salata, ka buɗe sallar da za ka yi bi raka'ataini khafifataini, da raka'o'i guda biyu masu sauƙi sauƙi. Mana biyu masu sauƙi su ne za su fara zuwa, sai biyu masu tsawo, sai biyu masu tsawo, sai biyu masu tsawo. To wannan lafazin hadisin kenan da fassarar shi. To sai mu je nukta ta biyu, ya isnadin hadisin yake? Tunda muna koya ne.
In ka saba, ok, za ka dinga fahimtar wayansu abubuwa kaɗan kaɗan a cikin asanid ɗin. Kaga dai hadisai guda 70, maybe za ka caccafki wayansu abubuwa akan isnadi daidai gwargwado. To shi ma Muslim ya rawaito wannan hadisin ta hanyar Abubakar ibn Abi Shaiba. Sannan shi Abubakar ya rawaito daga Abu Usama. Kaga Abu, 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 Abubakar daga Abu Usama. Sannan shi Abu Usama daga Hisham, mana Hisham ibn Hassan. Sai shi kuma ya samu daga Muhammad, Muhammad mana Ibn Sirin kenan, shi ya samu daga Abu Huraira, Abu Huraira daga gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan hadisin mu sake karanta shi. Imam Muslim daga gurin wa? Abubakar ibn Abi Shaiba. Abubakar ibn Abi Shaiba daga wa? Abu Usama. Abu Usama daga Hisham, Hisham daga Muhammad, Muhammad daga Abu Huraira, Abu Huraira daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ɗalibin Abu Huraira Muhammad daidai da sunan dawa, sunan shi ya daidai da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin Sahih Muslim za mu same shi a babu du'a'i fi salatin laili wa qiyamihi. Ok, mun ji babin babu du'a'i fi salatin laili, addu'a cikin sallar dare, wa qiyamihi, da kuma qiyamul laili. Ok, akwai su addu'o'i kenan kamar yadda za mu ji, da wasu ladduba in an tashi za a yi sallar dare. Mafi yawanci ba ma bin wannan ladduban sai yan kaɗan. Yanzu mun ji lafazin hadisin, mun ji sanadin hadisin. To sai abu na uku da za kamata mu ji, shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ƙiyamun laili. Ana ya gaya mana, idza qama ahadukum min al-laili falyaftatihi salata bi raka'ataini khafifataini. To ya shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen sallar dare, ya yake sallolin? Shin raka'a biyu ne lalle lalle, ko kuma dai akwai ɗan saɓani? Wannan za mu ji shi, yana mu zaɓo shi daga gurin Ibnul Qayyim. Khalas. In kuma kana ganin za ka yi da Albani, to bismillah, shi ma dai bai wuce a can ya kwafo ba, aidiyan daga gurin Ibnul Qayyim ya samu. To in kana so za ka yi samu a gurin shi, kamar yadda za mu zo mu ji wasu littafai da aka yi musamman akan ƙiyamun laili ko tahajjudi. Sai abu na huɗu, ƙiyamun laili a cikin Ƙur'ani, da sai kuma sunayen ƙiyamun lailin. Sunaye yana da sunaye daban-daban. To sai kuma lokacin ƙiyamun laili, wannan shi ma mun fahimce shi zai solba mana damuwoyi da yawa. Lokacin ƙiyamun laili, wannan za mu ji shi daga gurin Al'albani rahimahullahu ta'ala. Sai kuma waɗansu littattafai da aka yi musamman akan ƙiyamun laili. To yana ga sai mu fara da shi kenan kafin sai mu koma yaya shiryen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya Qur'ani ya kwadaitar akan ƙiyamun laili. Wayansu daga cikin littattafai, ga wasu littattafai shida, bakwai, takwas. Littafi na ɗaya, littafin Abubakar Ibnu Abi Duniya. Shi ya rasu hijira tana 281. 281, kaga fiye da shekara 1200 kenan. To me sunan littafin? Ya ce Kitabu Tahajjud. Ok, kitabu me? Fiye da shekara 1200 ake maka magana. To zai ce ba a tahajjud, ba a menene. To ka je ka nemo littafin wa Abubakar Ibnu Abid Duniya, Kitabu Tahajjud wa Qiyamul Layl. Littafi na biyu ana ce mai Qiyamul Laili. Qiyamul Laili. To amma shi Qiyamul Laili an yi muktasar ɗin shi, shine wannan kenan, Muktasar Kitabu mai Qiyamul Laili. Kaga yanzu ana iya cewa sallan ana ce mata tahajjud, in ka so ka ce mata me? Qiyamul Laili. Waye wannan littafin Qiyamul Laili? Shine Muhammad Ibnu Nasr Almarwazi. Shi ya rasu yaushe? 200, hijira tana 294. Akwai wanda kakan shi kenan ko a lokacin. To yanzu wanda ya yi muktasar, sai aka yi muktasar littafi na shi, asalin littafin Kitabu Qiyami Ramadan. Ok, Kitabu Qiyam Ramadan.
Nan ya ambata shi da wannan sunan, Kitab Qiyamu Ramadan na Muhammad bin Nasr al-Marwazi. Da ma wannan muktasar ne, Muktasar Kitab Qiyam Ramadan na Ahmad ibn Ali al-Maqrizi. Shi ya rasu hijira tana 845. To kaga shi ya zo daga baya mai muktasar ɗin ke, amma asalin mai littafin shi da ɗaɗɗan malami ne sosai, 200 fa da casa'in da nawa da huɗu. Wannan littafin kenan da kima, yana kawo shi masha Allah da wasu matsaloli wanda za su solba mana matsaloli da yawa sosai. To sannan har yanzu bai gaji ba, akwai Kitabul Witir, domin duka sallar daren gaba ɗaya me sunanta? Ana ce mata witiri, ana ce mata witiri, kamar yadda zaka samu a takaitaccen littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Yana da mahimmanci, takaitaccen littafi ne sosai da suna Ƙiyamu mai Ramadan. Ƙiyamu Ramadan ya takaito maka magana akan Ƙiyamu Ramadan, fadluhu wa kaifiyatu ada'ihi, yawa falalan da kuma yaya ake yi. To kaga wannan shi ma zai ba mu fa'ida sosai. To a nan Muktasar Kitab Al-Witr na shi dai wancan malamin dai da aka ambata, Muhammad bin Nasr Al-Marwazi, 294, wanda ya yi iktisarin shi kuma shine dai Ahmad ibn Ali Al-Maqrizi. Yau kaga Al-Maqrizi Ahmad ibn Ali yau ya yi muktasar littattafai guda biyu na wannan babban malami Muhammad bin Nasr Al-Marwazi. Ya yi muktasar na Ƙiyamu Ramadan, sai kuma ya zo muktasar na me? Kitabul Witr. Littafi na nawa kenan? Littafi na huɗu. Muna da Kitabu Tahajjud wa Qiyamul Layl na Ibnu Abi Duniya, sai kuma wayannan guda biyun da asalin da kuma muktasar din. To sai mu je gurin Kitabu Fadli Qiyamil Layli wa Tahajjud. Wannan littafin ke littafi guda biyu ne na al-Imam Abubakar Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri. Zaka ji kana ce al-Ajurri, yana da wani katon littafi a shari'a, Kitabu Shari'a. To shi ya rasu yaushe? 360, hijira tana 600 a 360. To a lokacin, tun wancan lokacin ya Kitabu Fadli Qiyamil Laili wa Tahajjud. Kaga sunan ba kakalallen suna ba ne ko? To tunda littafin guda biyu ne, sai ka buɗe can ciki, ya raba shi kashi biyu: Kitabul Arba'in hadithan, hadisai 40, sai kuma ya kawo mana me? Sai ya kawo Kitabu Fadli Qiyamil Laili wa Tahajjud. Yanzu can 40 kenan, nan shine ya fara me? Kitabu Qiyamil Laili, sai me? Wa Tahajjud. Aji ashe duk rudu muke yi kenan, cewa ana yi, ba a yi, menene menene, wa ya gaya ma ba a yi? Wani zai ce a shi a gaya mai wai menene me falalan tahajjudi. Ce oke, a gaya ma falalan ne da wannan muhadarori ne. Ka ba mu aiki kenan, ka ba da aiki, jiƙaƙƙen aiki. Littafi na gaba, littafin Kitabu Tahajjud, sunan shi kenan kawai, Kitabu Tahajjud na Abdulhaq al-Ishbili. Shi ya rasu hijira tana 581. Sunan littafin kawai kenan, Kitabu at-Tahajjud. To sannan muka ziyarci Sahih Bukhari dan albarka. A cikin Sahih Bukhari sai me? Kitabu Tahajjud. Kitabu Tahajjud. Yanzu in ma baka da Sahih Bukhari, abin yana ga yana da sauƙi ko? Iyakaci ka ɗauko me? Waya. In dai application ɗin kawai yana kan littafin, in dai yana kan yawwa wayarka, sai ka nemo kai Sahih Bukhari aina anta? Ya ce ya sayyidi intazir, intazir rahimakallah. Ce intazir qalilan. Ce ok. To kaga ni Sahih Bukhari na ma she gashi nan naje yana ta nema. To ya ce Kitabu Badi'il Wahyi, Kitabul Iman, Kitabul Ilmi, Kitabul Wudu, Kitabul Ghusl, Kitabul Haid. Littafi na bakwai, Kitabu Tayammum, Kitabu Sala, Kitabu Mawaqitus Sala, Kitabul Adhan, Kitabul Jumu'a, Kitabu Salatil Khawf, Kitabul Idaini.
Kitabul witr, kitabul istisqa, kitabul kusuf da kaulasan kin, kitabu sujudil qur'an, kitabu taqsiris sala. Littafi na 19 ce kitabu tahajjud. Ok, ana yi kenan ko ba yi? To kaga duka wani Bahaushe yake cewa wai ƙaramin sani kukumi. Mutum sai zo yana ta rikici akan abin da ba shi da ilimi akai. Ka ji fa a cikin Sahih Bukhari, kitabu me? At-tahajjud a Sahihul Bukhari. Kuma an zo a cikin Muwatta ma za ka samu Imamu Malik ya kawo hadisai na tahajjudi, ba sa ƙara sallar sai kusan fitowan alfijir. Ok, sallar asuba kenan. To sai kuma littafin Albani takaitacce. Ok, mun wuce shi. Ƙiyamu me? Ƙiyamu Ramadan yana da muhimmanci. To sannan kuma bai gaji ba, sai ya sake wani littafi, Salatu Tarawi. Ok, yanzu duka sallan dai imma ka ce ƙiyamun laili yau, ko mu an mun fa sanin shi da salatu tarawi, in kuma da gargajiyanci a ce asham, duk ita ɗin ce dai, ko a ce ƙiyamun laili, ko a ce tahajjud, khalas, gashi nan da sunaye daban-daban. To kaga yanzu mun gane wasu littafai da zaka iya samun bayanai. To sannan zaka yi zo ka samu a nan cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, shiryan manzon Allah sallallahu alaihi sallama wajen sallar dare. To Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kawo mana fasl dangane da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin sallolin shi na dare. To kaga lalle maganan kenan yana buƙatan ka bi shi a hankali. To yanzu me za mu fa'idantu da shi a wannan hadisin kafin mu wuce? Idza qama ahadukum min al-layli, al'amarin farko ana kwadaitar da mu akan sallar dare. Ɗaya ke. Idza qama ahadukum min al-layli, kaga ana kwadaitar da mu akan tashi da daddare ke. To sai ce falyaftatihi salata. Yau ana kwadaitar da mu akan yin sallah cikin daren ke. Kuma ana sake kwadaitar da kai falyaftatihi salata bi raka'ataini, yawa, khafifataini. Kar ka ɗauki zafin kai ka ce a kai insha Allah sai ka karanta aya 100 a raka'an farko. A falyaftatihi salata bi raka'atayn khafifataini. Kaga khafifataini ziddu me kenan? Thaqilataini. Kama hadisin Abu Hurairah shine ƙarshe a cikin Sahih Bukhari, annabi sai ce kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani. Kaga khafifatani sai ce thaqilatani. To nan sallar sai ka fara ta da raka'ataini khafifataini. Kuma kaga ya ce ka fara da raka'a biyu. To za mu zo gurin Ibnul Qayyim a wannan babi da ya kulla mana, faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi qiyamil layli. Yaya shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take wajen sallar dare? Yanzu dai ka ji Ibnul Qayyim ya ce walam yakun sallallahu alaihi wasallam yad'u qiyamal layli hadaran wala safaran. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin qiyamul layli ko yana zaman gida ko ma yana cikin tafiya. Wani abu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai wa kana idza ghalabahu nawmun, to idan bacci ya rinjaye annabi sallallahu alaihi wasallam, aw waja'un, ko kuma rashin lafiya, bai samu yayi sallan da daddare ba, to ta wuce kenan. Ce ina salla minan nahari 12 raka'a, da rana zai rama raka'a 12. Tun da daman shiriyar shi yana raka'a 11 ne. Ok, to yanzu a wannan shafin damar raka'a nawa yake yi? 11. In bai samu ya yi 11 ba, sun zama kwantai kenan, sai ya zama da su me? To yanzu me yake nuna mana wannan kenan? Eh, yawwa, a nan yana nuna maka shine shi Ibn al-Qayyim ya ce to fasami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaqulu fi hadha dalilun. A wannan kissan akwai dalili ala anna al-witra la yuqda.
Ba a rama witiri lifawati mahallihi, domin ya riga ya wuce. To tunda ya wuce shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam maimakon ya rama raka'a 11, kaga 11 witiri ne duka duka, kuma sai ya ƙara raka'a ɗaya sai ya koma shafa'i. Gaba ɗayan sallan daren ta koma shafa'i. To shi abin da yake faɗa kenan cewa okay, ai ba a rama witiri. Ya ce fahuwa ka tahiyyatil masjidi wa salatil kusufi, da kaulasan ke. Kusuf shine me? Na rana. Amma na wata sai a ce me? Da kha, fa idza bariqa albasar wa khasafa alqamar. To amma an ce khasafati shamsu ko khasafat, duk babu laifi. Wal istisqa wa nahwiha. Domin ya ce maqsudin sallan witiri shine zama shine sallan ƙarshe na dare, kamar yadda magariba ita ce witirun salatin nahar. To idan dare ya wuce yaya? Sallan ta wuce kenan, ta ispiya. To amma ya ce da wannan kuma magana ce da akwai saɓani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisin Abu Sa'id: man nama anil witri aw nasiyahu falyusallihi idza asbaha aw dhakara. To sai ce a wannan hadisin kuma da zaka kawo ka ce ana rama witiri, kai, hadisin ya ce akwai iddatu ilal. Sai ce ka ajiye shi a gefe. Shi da ya fahimci cewa witiri ba a ramawa ke mana, in da ka rama shi sai ka rama shi mai shafa'i. Misali, ka saba yin raka ɗaya ne kwal, kuma baka samu kayi da daddaren ba, to da rana sai ka rama shi raka'a nawa? Biyu. In kamar dattijayen albarka da suka saba raka uku, to bai samu yayi da daddaren ba, to shikenan da rana sai ya rama raka'a nawa? Hudu. In ka saba yin biyar ne, da rana sai ka rama raka'a nawa? Shida. In bakwai kake yi, sai ka rama raka'a takwas. In tara ne, sai ka mayar da shi 10. Idan 11 ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To sai Ibnul Qayyim yake ce maka nan a shafi na 322: wa kana qiyamuhu sallallahu alaihi wasallama bil laili. Ka wannan shi ma zai solva mana matsaloli da yawa. 11 raka'a, an gama. Da maka ga masallatai da yawa, saboda ƙoƙarin samun alkhairi, masha Allah, a ƙara ƙoƙari, za a ce a kai raka'a nawa? 20, 30. To amma dai wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da wannan Malam Albani ya ja ya dage sosai a cikin salatu tarawih da ƙiyamu Ramadan, ce wallazi naktaruhu, kar ka ƙara akan raka'a nawa? Kar ka ƙara akan raka'a 11. Da ya ce domin wannan ita ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce adadu raka'atil qiyam, a shafi na 22 kenan a cikin qiyamu Ramadan. Domin kar ka zo ka sha overdose. Yanzu ka duba maganin mara, sai aka ce ka sha biyu. Shi a kai likitan nan, muran fa ta dame ni sosai, ya kamata in afa ƙwaya shida ne. Yaya? Eh, to abinda manzon Allah yake cip cip, kuma shi duk dare fa sai yayi 11. Mu kuma fa na yayi ne sai Ramadana fa, kuma sai mu ce za mu ƙetare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya kamata dai a tsaya a raka'a 11 ne. To sai ce wa raka'atuha 11 raka'a. Sai ce wa nakhtaru Allah yazida alaiha. Dan Allah, ina haɗa ka da Allah, kar ka ƙara kan raka'a 11, ittiba'an li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To fa innahu lam yazid alaiha hatta faraqa ad-dunya. To yaya? Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ce an tambayi Aisha radiyallahu anha dangane da sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Ramadana, sai ta ce ai ma kana rasul sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka, baya ƙara akan raka 11. Ce to yana sallah raka'a huɗu. To yanzu sai ka duba, idza qama ahadukum min al-layli falyaftatihi as-salata bi raka'atayn khafifatayn. To a nan kuma ta ce yana sallah raka'a nawa? Hudu. Ta ce kar ma ka tambaye ta an husnihinna wa tulihinna, yana yin su masu kyau kuma masu tsawo tsawo. Kuma ne ce ka fara da rako'i guda biyu masu sauƙi sauƙi. To yanzu kaga kenan version version kenan, ya halatta ka fara bibbiyu bibbiyu. In za ka yi hudun kuma ya halatta gaba ɗaya hudun ka cunkuso su huɗu. Ma'ana hudun shine ɗaya, biyu, ba sallama ba tahiya, uku, sai ka ce huɗu, To ka zauna ka yi tahiya, sai ka yi sallama. Ko rikici ne? Eh, a gurin wasu ma wannan fa rikici ne. Kuma abun mamaki, wannan hadisin yana na a Muwatta. In ka musu irin wannan sallan, za a yi majajjewa da kai daga cikin masallacin fit. Inna lillahi. Kuma yana Muwatta, kuma yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim. To sai ya sake yin huɗu, sai ya huɗu, takwas kenan. An ƙara shafa'i kenan, sai a zo a yi witiri. Witiri kuma raka uku. E, uku shine zaka yi ɗaya, biyu, uku. To kaga wannan ya bambanta da wannan hadisin, idza qama ahadukum min al-layli falyaftatih salata bi raka'ataini khafifatayn. Ma'ana wannan zaka yi biyu kenan. In zaka yi biyu kai sallama, to raka'ataini khafifatayn, sai kuma raka'a biyu da suke da ɗan tsawo, sai raka'a biyu da suke da ɗan tsawo, sai raka'a biyu da suke da ɗan tsawo. To yanzu ya gaya mana maximum raka'a nawa? 11. To Ibn al-Qayyim shi ma kai ce wa kana qiyamu sallallahu alaihi wasallam bil layli 11 raka aw 13, ko kuma a ce raka'a 13, ya ce kamar da Ibn Abbas da Aisha suka faɗa. Fa innahu thabata anhuma hadha wa hadha. To kaga kullun da kullun a masallaci a ce sai an yi raka'a biyu a yi sallama, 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 raka'a biyu a yi sallama. Raka'a nawa kenan? Sai a ce ainihin shafa'i da wutiri. A to daman tun can me kuke yi? Eh, wannan tun muna yan jirajirai ko tun kafin a haife haka ake fa a Najeriya. Ainihin shafa'i da wutiri. A to daman gafata mala, ai tun can daman me muke yi? Kaga da ya kamata ce ainihin me? Witiri. Yawa, 10 plus 1, khalas, ya zama 11 ke. To amma wannan ayi 13 wani lokaci babu laifi, amma 13 ba wai witiri a sai ka ce shafa'i ci gaba kenan, a ƙara biyu sai a kawo raka ɗaya, yadda zai zo ya gaya mana dai a nan. To sai yake cewa amma shin ya halatta to ka rage? Tunda ya ce maximum raka'a 11, sai ce a babu laifi ka rage ƙasa ƙasa. Walahu an yanqusa minha hatta law iktasara ala raka'atil witri faqat. Ko da zaka je zuwa raka'a ɗaya tak tak tak, a ce misali kasala ya kama ka, raka'a ɗaya kawai zaka yi, ya halatta. E, ko kuma sharp sharp, ka sa akwai karatun sharp sharp yana nan, insha Allah muka samu wani junction za mu sake shi. Sharp sharp, ina yan sharp sharp suke? Kaga wannan sharp sharp ne, kuma maybe sai ya samu lada cikakke kuma ya fi naka. Shi raka'a nawa yayi? Ɗaya. Kai kuma kai raka'a nawa? 11. To maybe tashi kuma sai ta riga taka zuwa. Sharp sharp, irin addu'o'in da ake azkar bayan sallah, kaga wannan muka fi sani 33 uku. To ina yan sharp sharp? Hadithin as-Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi, khaslatani aw khallatani la yuhafizu alaihima abdun muslimun illa dakhala aljanna, wa huma yasirun wa man ya'malu bihima qalil. Ce ya Rasulullah, haka ya ce, to kai tasbihi, subhanallah, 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 sharp sharp 10, khalas. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Kuma kaga ba da ba saurin da yake so, sai me? Allahu akbar, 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 khalas. Ina so in yi sallan asuba haka, azahar ma haka, la'asar ma haka, maghrib, salatul isha. Kai ce khaslatani la yuhafizu alaihima abdun muslimun illa dakhala aljanna. To kai zaka ga wanda yake wannan kamar dan iska ne ko? Okay, wannan dan iskan har bai ma ba ma tasbihai bayan sallah. Kai kuma baka san har ya riga ka shiga aljanna. To ko wannan karatun sharp sharp, okay, sharp sharp, an yi an gama. Kamar gayu za su so karatun nan sosai, sharp sharp. Sai Allah wannan su ustazan da Allah kaga ko sharp sharp. Yanzu me za ka yi ka samu ladan azumi? Shi bare iya azumin Litinin, Alhamis, 13, 14, 15, la. To ina sharp sharp a nan? Ok, akwai su fa daban-daban. Gashi nan kawai sharp sharp. Ya ladan umara yake? Shi bai samu ya sharp sharp, ya zai je ya sami ladan? Ya ladan aikin haji? Sharp sharp. To akwai shi dai sharp sharp, ba yanzu ba kenan insha Allah. To shine ke cewa me dalilin zaka iya yin witiri raka ɗaya? Kaga witiri raka ɗaya shi ma karka ce ya ci karo da wannan hadisin. A'a, wannan hadisin zaka yi biyu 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 biyu, to falyaftatihi salata Bi raka'ataini khafifataini. To idan ban zaɓi bibbiyu bibbiyun ba fa, dole ne sai na bibbiyu? A ya halatta raka ɗaya kawai shaf shaf. Sai ce wannan ya tabbata da aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ammal fi'lu, mana ya halatta ta sauka ƙasa ƙasa, ba lallai sai a ɗaya ba. An tambayi Aisha radiyallahu anha, bikam kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yutiru? Ya Aisha radiyallahu anki, witirin Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a nawa? Sai take cewa kana yutiru bi arba'in, zai yi witiri raka'a huɗu, wa thalathin, mana huɗu da uku. Kaga yanzu 4 plus 3 ya zama 7, ya zama witiri kenan. Wa sittin wa thalathin, zai iya yin shafa'i shafa'i shida sannan ya kawo uku, shi ma ya zama mai kenan? Witiri. Ka duba 6 plus 3, duka duka sallar na 9, duka duka guda tara. Kaga tara kuma bai kai nawa? 11 ba. Sai wa ashirin wa thalathin, da nawa? 10 da uku, ya zama 13 kenan. To sai ta ce amma wa lam yakun yutiru bi an qasa min sab'in, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙasa da bakwai, ƙasa da bakwai, a bakwai dai zuwa 11, 13. Wala bi akthara min 13, kuma baya ƙetare nawa? To kaga ina masu salatul laili mathna mathna, wannan koyaushe duk Ramadana sai kaga an ta kawo shi. Da ya kamata dai a takaita akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ya ce wa naktaru Allah ya zida alaiha, saboda me? Ittiba'an li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai Ramadana yana boosting imanin mu aiko. To an samu alluran imani da wannan ce a ya kamata a ƙara akan 11. To in ka sha overdose kuma ya kenan? Kaga maimakon ya maka maganin mura sai kuma ya koma wani abu daban na maye-maye. To da wannan da yau khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma zaka ga masu tahajjudi da daddare, ko da za su yi da farko za su iya raka'a nawa? Kaman 20. To amma an tashi da daddaren shine na asali, sai a yi raka'a nawa? Raka'a 11 kuma a nitse. To kaga wancan shine na asali. To shine cewa amma qauluhu sallallahu alaihi wasallam, sai ce alwitru haqqun, witiri haƙƙi ne. Musamman samari mafi yawanci ba ma witiri, ana sallah kawai fit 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 fit, kuma an je sai a ɗauki waya a fara chatting, masha Allah, shiga Facebook, a shiga nan, a shiga can, daga nan kuma bacci, khalas, ba witiri. To Annabi sai ce witiri haƙƙi ne. Faman sha'a falyutir bi khamsin, wanda ya so ya witiri raka'a biyar, kaga biyar bai kai 11 ba kenan. Wa man sha'a falyutir bi thalathin, wanda ya so ya yi uku, kaga ya halatta kai uku kamar yadda dattijai yan albarka suke uku, alhamdulillah. Wa man sha'a falyutir bi wahidatin, in ka so ma kai witiri raka ɗaya kwal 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 kwal. Kuma mala yake cewa a nan ya zo a cikin nan littafin da ya yi salatu tarawi, jama'a da yawa da yawa cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an rawaito daga gurinsu sun yi witiri da raka'a nawa? Sun yi witiri da raka'a ɗaya kwal, kamar Usman bin Affan. Bal ma yake cewa an rawaito daga gurin shi ya sauke Ƙur'ani a cikin raka'a ɗayan witiri kwal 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 kwal. To kaga babu laifin mutum ya raka'a ɗaya kwal kwal kwal. To kaga wannan kenan, idza qama ahadukum min al-layli falyaftatihi as-salata bi raka'ataini khafifataini. Yanzu ya danganta da wace irin sallar zaka yi. Yanzu mu koma gurin Ibnul Qayyim ya gaya mana yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Yanzu dai ya ba mu fa'idoji guda biyu. Fa'ida ta farko ita ce me? Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin qiyamul laili, ko yana zaman gida ko yana tafiya. Mana an ce qiyamul laili wannan witiri kenan. Eh, witirin gaba ɗaya baya barin shi. To sai kuma ya zo ya gaya mana to nawa yake yi. Wa kana qiyamu sallallahu alaihi wasallam bil laili 11 raka'a aw 13. Yace kama qala Ibn Abbas wa Aisha fa innahu thabata anhuma hadha wa hadha. To sai ya zo ya buɗe babi, faslun fi siyaqi salati sallallahu alaihi wasallam bil laili wa witrihi wa dhikru salati awwalil laili. Yaya to sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake?
Kagan za ka yi bibbiyu. Ok, wannan hadisin zai zo nan ke. Idza qama ahadukum min al-layli falyaftatihi as-salata bi raka'ataini khafifataini. To sai fara cewa Aisha radiyallahu anha ta ce ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-isha'a qattu fa dakhala alayya illa salla arba'a raka'at aw sitta raka'at. Ce babu wata sallan isha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi sai ya shigo ɗakin Aisha face sai ya yi sallah raka'a huɗu ko kuma ma ya ƙara raka'a shida. Ya ce wannan hadisin kuma gashi a Sunan Abi Dawud 1303. Ok, haka mu ma muke ko? In mun yi sallar isha aka shiga gida sai a yi raka'a huɗu ko kuma a zo a yi raka'a shida. Wannan muqaddima kenan. Thumma ya'wi ila firashihi. Kamar da cewa isnadin suka ce akwai Muqatil Ibnu Bashir lam yuwathiqhu ghayru Ibnu Hibban. Ibnu Hibban ne kawai ce thiqa. To ai alhamdulillah tunda ma an ce thiqa ne. Eh, wani da ce to ai tunda kaga wannan da Allah wannan sunnan ba sai a wurgar da ita kawai. A to ya kamata sai ka ɗauka akallu she dai ko da nafila raka'a nawa? Biyu. Ko da nafila raka'a biyu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya je gurin kwanciyar shi. Thumma ya'wi ila firashihi. To sai ya gaya mana yanzu kaifiyat din. Akwai na Ibnu Abbasin radiyallahu anhuma, ya kwana a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tashi da daddare aswaki, ya ambata Allah, mai karanta inna fi khalqis samawati wal ard. Da wannan akwai wasu ladduba 10 da na dan kwakulo su, ladduba 10 in ka tashi za ka yi sallah da daddaren, ladduba 10. To kaga sai mu okay, ladduba 10 yanzu haka muke muka tashi da daddare? Ce kaman ba haka ba, muna wa'ansu muna barin wa'ansu. Da ya kamata lallai fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yayi alwala, ya tashi ya raka'a biyu khafifataini. To kaga wannan kenan za a yi raka'a biyu biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara khafifataini, da yayi raka'a biyu khafifataini sai ya ƙara kuma wa'insu raka'a biyu, sai ya kawo raka'a biyu. Bayan da ya karanta inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, ya kawo raka'a biyu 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 biyu, sannan ya zo ya witiri. To sai ce annau thani wanda Aisha radiyallahu anha ta ambata raka'a biyu khafifataini, thumma yutimmu wirdahu 11 raka'a. Amma gaba ɗaya gaba ɗaya zai zama raka'a 11, amma yusallimu min kulli raka'ataini. Za a yi raka'a biyu sallama, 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 sai kuma raka'a ɗaya witiri ke. Wasu masallatai da yawa suna wannan raka'a biyu sai witiri. Annau thalith, na uku, 13 raka'a kazalika, raka'a 13. Su ma masallatai a Najeriya da yawa zaka samu suna wannan. Eh, raka'a biyu sallama, biyu sallama, biyu biyu biyu. To yanda ake yi sai a ce a yi niyan shafa'i da witiri. Me kon a ce a yi niyan me? Yau witiri kawai shikenan. Yanzu wannan raka'o'i guda uku duka witiri kenan, babu laifi. Amma su ladanan yan albarka suna cewa shafa'i da wutiri. To ban san dai karatun a ina ka samo shafa'i da daman tun can me muke yi? Shi din ne muke yi. To kaga shi yanzu ya ce ai niyan shafa'i da wutiri. Ce oke, jazakallahu khair, ni na yi niyan witiri ne. To ko shi liman ya yi niyan shafa'i da wutiri, kai niyan me? Khalas, kana da ya taragon liman, babu laifi. Annau rabi yusalli thamani raka'at, raka'a takwas, yusallimu min kulli raka'ataini. Kaga biyu sallama, biyu sallama, biyu sallama, biyu sallama. Thumma yutiru bi khamsin sardan mutawaliyatan. Sai ka kawo raka'a biyar a jere. Abin da nake so a nan shine kar ka ga wa'insu sun yi ka jefe su da ta'addanci ko ka jefe su da jahilci. Ce wannan jahilin liman, kai haka ake yi? Ce ke jahilin mai inkari, kai baka karanta Zadul Ma'ad ba, eh, baka karanta qiyamul layl, baka karanta salatu tarawih, baka karanta kaza, baka karanta kaza. To kuma sai jijiyan wuya ya fara tashi, sai ya fara naushe naushe. Ah, it's so simple. Yau yanzu in na ga wani yayi ba zan yi zafin kai ba kenan ko? Kai ma an ka gani ba za ka yi zafin kai ba. Ko liman ne yayi ba za mu ce za mu cire shi ba ko?
To, sai ka yi raka'a biyar a jere. Yanzu 8 plus 5 ya zama 13 kenan. Amma fa a biyar ɗin la yajlisu fi shay'in illa fi akhirihinna. 1, 2, 3. Da yawa za su ɗauka za ka yi zama ne ko? 1, maybe zai ɗauka 1 sallama. Ce ina 2, 3. Ce wani irin sallah ne wannan? Maybe ma zai tsaki a sallah. 4, sai 5, sai ka zauna. To amma bai kamata ka yi wannan ba sai ka karantar da jama'a. Ce jama'a, yau irin sallan da za mu ita ce kaza. Yau a Zadul Ma'ad an ce kaza da kaza, ko a Sunan Nasa'i an ce kaza da kaza. Maybe ma ya ɗauko littafi ce to jama'a, za mu karanta daga Sahihu Muslim, za mu karanto daga Zadul Ma'ad. Ya halatta mana ɗan nau'i nau'i daban-daban. Nau'i na biyar, tis'u raka'at. Wannan ma rikici ne fa sosai. Raka'a tara, yasrudu minhunna thamaniyan. Za a kawo ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a'a, shida, bakwai, takwas. Kar ka fara yi a masallacinku in dai ba su ƙoshi da sunna, sun sha sunna sun ƙoshi, to bismillah. Amma ba su sha sunna sun ƙoshi ba ko ba kar ma ka fara. In ka za ka yi a gida kai kaɗai, je ka yi. In kuma ɗalibai ne, ok, bismillah. Takwas, la yajlisu fi shay'in minhunna illa fi thamina. Sai ana takwas ɗin zai zauna. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Yajlisu yadhkuru Allah ta'ala wa yahmaduhu wa yad'uhu. Zai zauna ya ambata Allah, ya yi godiya ga Allah. Thumma yanhadu, sai ya tashi, amma wala yusallimu. A takwas ɗin nan ya zauna ya godiyan Allah, sai ya tashi zuwa na tara. Thumma yusalli tasi'a, sai ya kawo raka'a na tara. Thumma yaq'udu wa yatashahhadu. Okay, kaga wancan kenan. Yanzu me aka yi kenan? Kaji sai ya ce yajlisu yadhkurullaha ta'ala. Zaka ambata Allah ne, wa yahmaduhu, ka gode wa Allah, wa yad'uhu, ka ta'addu'o'i, ba tahiya ba ne wannan. Sai ka tashi na taran. Yawan ka tashi na tara, thumma yaq'udu, kayi ruku'u, kayi sujjada, sai ka zauna, wa yatashahhadu. An gane wannan kaifiyan kuwa? To, wa yusallimu. To yanzu me aka yi a nan kenan? Witiri aka fara yi. To kaga wannan kaifiyan ta saba ma idza qama ahadukum min al-layli falyaftatihi as-salata bi rak'atayn khafifatayn. Domin yanzu kaga ba rak'atayn ba ne kuma, mana wannan ya halatta, wancan ma ya halatta. Ikhtilafu tanawwu kenan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Sai ka zauna ka gode wa Allah, ka yi ba Allah, sai ka kawo na tara. To sai ka zo ka yi tahiya, sai ka yi sallama. To ya ce summa yusalli raka'ataini jalisan, jalisan ba'da ma yusallimu. Okay, sai ka yi sallah raka'a biyu amma a zaune bayan ka yi sallama. Kuma hadisin abun mamaki gashi na Sahihu Muslim, a Sahihu Muslim. Da wannan Malam Albani yake ta'aliki a nan a cikin me? Qiyamu Ramadan. To ya ce irin wannan nafilan ar-raka'atani ba'dahu, in za ka yi raka'a biyu bayan witiri, raka'a biyu bayan witiri, yanzu witirin shi za a fara me? Wannan karatu rikici ne. Kar ka zo masallacin da ba su gane kawai ka ce yau za mu tsabbaka sunna, ko kun so ko kun ƙi, ko wanda ba zai bai fita. To shine ce walahu an yusalli raka'ataini, bayan kayi witiri ya halatta kai raka'a biyu, li thubutihi ma anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi'lan, kai bal amara bihi ma ummatahu. Bayan ma kayi witiri ya halatta kai raka'a biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna hadha safar jahdun wa thiqal, fa idza autara ahadukum falyarka raka'ataini. In ma kayi witiri ya halatta kai raka'a nawa? Kaga kenan yanzu wanda za su yi sallah da farkon dare kuma suna da kwaɗayin can cikin dare su tashi sallah, yanzu an bashi lasisi ya yi raka'a nawa? Biyu. Kuma ka sani ba wai sallah ita ce kawai ibada ba ko? Yanzu ka yi raka'a biyu ka bi sunna, sai ka duƙufa kuma istighfari, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari. Yau ka ci gaba da istighfari, babu laifi. Da sai ce was sunnatu, in za ka yi wannan raka'a biyun bayan witiri kenan, was sunna, sunna shine ka karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha Da qul ya ayyuhal kafirun. Ce wata ke wannan sunnan kaga baƙuwa ce. To, yana da kyau dai mu dinga fahimtan yaya sunnonin suke. Bi iznillahi ta'ala, in ka ga wani yayi ma, ko kai ba za ka yi ba, in ka ga wani yayi, khalas, okay, a guri kaza ma ya gano, ce okay, kai ma ka ƙara mai bayani. Annau sadis, na shida, yusalli sab'an. Wannan shi an ɗan rage ne kaɗan. A wancan kaga ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Yau sai a na tara ne za ka yi. A nan kuma za ka yi bakwai. Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai. To in kai bakwai shine na shidan za ka zauna ka yi godiya, sai ka tashi ka kawo na bakwai, ka zauna ka yi tahiya, sai ka yi sallama, sai ka kawo raka'a nawa? Biyu a zaune, a zaune kuma da gangan. Annau as-sabi, to annahu kana yusalli mathna mathna, raka'a biyu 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 biyu, thumma yutiru bi thalathin, sai a zo a kawo raka'a uku. Amma wannan ukun fa yawa la yafsilu bainahunna, kawai uku, ɗaya, biyu, uku a jere. To kaga kenan ba wani abu rikici ba ne. Ok, liman ya yi raka'a biyu ya yi sallama ya yi witiri, babu laifi. Ko liman da gangan ɗaya, biyu, uku, kar ku rikice. Domin mutane ga sunan samari kuma yaka zama sun rikice, rikitattu. A kar mu zama rikitattu mana. Ce ok, yau liman ya ɗauki bashin kaza ne, ok, raka'a uku, masha Allah, masha Allah, Allah saka da alkhairi. Annau thamin, na takwas kenan, ma rawahu an-Nasa'i an Hudhaifa, ce annahu salla ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi ramadana, faraka'a faqala fi ruku'ihi: subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. To kar ka ga liman ya daɗe a ruku ka ce, liman me kake yi ne? Mithla ma kana qa'iman, kamar da ya tsaya tsaye haka ya ta subhana rabbiyal azim, to subhana rabbiyal azim kamar nawa kenan? Da yawa. Zai kai nawa? Ta 20 me? Tsayuwan fa, tsayuwan da ya yi, to ruku'un ma kusan tsayuwan. Kuma Hudhaifa shi ne wanda ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sallah, ji an karanta suratul Baqara, ce ko za a tsaya aya 100, sai ga an ci zarce, an je an karanta suratul Nisa'i, aka yi riba, saka dawo suratu Ali Imran. To idan wannan sallan ne, kaga kenan subhana rabbiyal azim guda nawa kenan? Dubu nawa? To kaga kenan dai ana gaya mamu, in kaga liman yayi wani abu, karka ce jahilin limami, ka fara tambayin shi tukunna. To sun majalasa, da aka ɗago, yana ce cewa rabbik filli, rabbik filli, rabbik filli, shi ma kusan tsayuwan shi. Summa sajada, a sujadan subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, mithla ma kana qa'iman. Yace fa ma salla illa arba'a raka'atin, duk sallar gaba ɗaya raka'a hudu ne akai. Hatta ja'a Bilalun yad'uhu ila al-ghadati, ce ya Rasulullah, asuba ta yi, raka'a hudu. Dan ma kaga masu tsawo tsawo sosai. To sai Ibn al-Qayyim yake cewa wa autara awwalal layli, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci zai witiri farkon dare, wa wasatahu, wani lokaci tsakiyar dare, wa akhirahu, wa qama laylatan tamma bi ayatin, wani dare kuma ya tsaya aya ɗaya tak ya ɗauka yana ta maimaita ta, ya tluha wa yuraddiduha hatta saba. To kagan ko a masallacin ku aka ɗauki aya ɗaya, ce sallar fa bata yi ba fa, ce wallahi talla Allah ba zai karɓa ba. A kai dai ba za ka karɓa ba, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. To shine yake cewa sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na dare kashi uku ne. Mafi yawanci a tsaye yake sallan shi. Na biyu, yusalli qa'idan wa yarka'u qa'idan. Oke, zai gaba ɗaya a zaune, gaba ɗaya a tsaye, na ɗaya kenan, gaba ɗaya mai a zaune. Sai na uku kuma zai fara karatu a zaune, in wani abu ya saura sai ya tashi ya ciku. To kashi ana nuna lokaci ya kusa kusa sosai. To mu je kawai wayansu ladduba. Idza qama ahadukum min al-layli falyaftatihi as-salata bi rak'atayn khafifatayn. Yanzu ana gaya mana ladabin qiyamul laili, mu tashi mu fara raka'a biyu kenan masu sauki. Kagan za ka yi biyu, to a fara biyu masu sauki. To yanzu ga wasu ladduba, ma yustahabbu an yaf'alahu al-qa'imu litahajjud ko liqiyamil layl. Mana shi Al'ajurri A cikin wannan littafin ya ɗan kawo su ɓangare na me ya kamata in ka tashi za ka yi. Na farko dai, yana da kyau ka karanta inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Wannan ayoyin ƙarshen suratu Ali Imran, saboda Ibnu Abbas ya ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, kayi du'a man ta'arra min al-layli, addu'an wanda ya farka da daddare. Wanda ya farka da daddare sai ya ce me? La ilaha illallah. Yanzu kana farkawa, la ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah, ko wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To yaka ce rabbik filli, tunda shine babba. In kuma kuɗi kake nema, to Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa rizqan wasi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. In dai ka dace, wallahi an gama, an gama. Wannan addu'an tana na Hisnul Muslim, addu'a ta biyu kenan. Kar ka mance da la ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wannan ko a yaushe ana subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, ko wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Khalas, sai ka ce ya Allah ba ni kaza. In dai ka dace, khalas, an gama. Ba ga matasan masu kuɗi muna gani ba? Wani fa za ka samu wallahi wanki da guga yake a da, wanki da guga. In kuma ya ci ƙarya ya faɗa mana. Wanki da guga. Wani kuma yana ana bashi aran mashin ne ya ɗan gewaya ya ɗan samo wani abin, wallahi tallahi. To amma zuwa yanzu fa, ƙaryanka ka zo kusa da shi. Na uku, in ka tashi sai ka yi asuwaki, kamar yadda Huzaifa ibn al-Yaman yake faɗa, asuwaki, asuwaki. Na huɗu, yau sai ka fara rakawoyi guda biyu masu sauƙi sauƙi, kar ka fara masu tsawo tsawo. To in an zo shigo sallar kuma har yanzu, yawwa, sai ka fara da du'a'ul istifta. An tambaya shi radiyallahu anha, wai da mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake buɗe sallar dare in ya tashi? Ke wannan sunnar ita ma mafi yawanci kick and go ne kawai. Liman ya ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, dan yi a hankali mana. Gashi a Sahih Muslim, da mai annabi sallallahu alaihi wasallam yake fara addu'a in ya tashi zai sallah da daddare? Ce okay, annabi sallallahu ce Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني. Musamman tahajjudin ma kaga saɓani ne ake. To ihdini ya Allah, ihdini, ka shirye ni, limaktulifa fihi min alhaqqi bi idnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. To sai ka kawo sallan version version da kake gani za ka yi, bibbiyu ne ko hudu ne, ko kuma na rikicin ne, raka'a tara sai ka yi raka'a biyu a zaune, ko ya dai za ka yi, oho, shi kai ya rage maka. To yanzu an ƙara sallan gaba ɗaya. Malam yake cewa a nan minas sunnati an yaqula fi akhiri witrihi qabla salam, kafin kai sallama. Mana kai tahiyya ke ce Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udhu bika min la uhsi thana'an alayk anta kama athnayta ala nafsik. To sannan abu na bakwai, in kai sallama daga witirin, yawa sai kai me? Subhanal malikil quddus. Kaman sunna ce mantacciya. Subhanal malikil quddus. Ana uku ya ce rabbul mala'ikati war ruh. Abu na takwas, kai ƙoƙari ko da aya 10 ka karanta. Man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin, wa man qama bi mi'ati aya kutiba min al-qanitin, wa man qama bi alfi aya kutiba min al-muqantarin. Za a rubuta ka cikin masu arzikin duniya gaba ɗaya. To sannan kuma za ka yi sallan ka kyautata kamar yadda Aisha radiyallahu anha take faɗa. Sannan kuma kar ka zama ɓarawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babban ɓarawo shine wanda yake satan sallar shi. Ce ya Rasulullahi, mutum zai saci sallar shi? Ce to ai mutum baya cika ruku'u, baya cika sujjada. To sannan kuma sallar ta kasance tare da azkar masu yawa yawa. Wannan ladduba 10 kenan. Ok, akwai kuma wasu simfirin abubuwa kaman da me zai taimaka mana wajen ƙiyamun laili, kusan abu 20. Wata takarda da bankin tsohuwa ce, yanzu ka duba ta tsohuwa, maybe ta fi shekara 10. Kai yanzu ka kalla ba za ka iya kallon me, ba za ka iya karanta komai ba. Amma ni da na rubuta, ok, na gane me nake karanta.
To maybe wani lokaci can je insha Allahu wasu asbab da za su taimaka mana akan mu dinga qiyamul laili. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi duniyar akhirah, ya sauƙaƙa mana. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتينا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا.